Sai aka samu wani makirci da wani munafirci. Wannan makirci da aka samu da munafinci shine ƙungiyar Izala reshen Gwallaga da Bakin Kura, ma'ana Kaduna da Jos. Marhaban, marhaban Sheikh Burhan. Kaduna da Jos dukkansu da su aka yi zama, aka tabbatar da wannan mutum ya yi sakun baki ga janabin manzon Allah, aka ce kuma za a ɗauki mataki. Me zai faru? Sai suka zo daga baya suka yi ta zame hannu, suka yi ta zame hannu, bayan da su aka kulla magana da farko, kuma suka tabbatar da cewa wannan mutum ya yi sakun baki a janabin manzon Allah. To wannan dalili ya sa waɗanda suka ɓoye kiyayyen annabi a zuciyarsu daga sassan ko'ina daga cikin Wahabiyawa sai suka yi ta tuttuɗowa, suka yi ta tuttuɗowa. Labari ya zo mana gamshashe, sun zo da abubuwa na ta'addanci. To mu kuma muna son zaman lafiya, ba mu son a ga wani abun da yake da alaka da rashin zaman lafiya daga gurinmu. Sunan almajiran Shehu Ibrahim a ko'ina no trouble. Mu ba 'yan tada rikici ba ne. Jin wannan abu shikenan hukuma suka ɗauki matakin dakatar da wannan zama domin a sake wani shiri na musamman. Amma zama yana nan, sai dai kawai insha Allahu za mu jira yadda hukuma ta kawo, za mu ci gaba da biyayya. Mu ba masu fada da hukuma ba ne. A haka ma muna godiya, muna jinjina, muna Allah saka da alkhairi. An nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa a garin Bauchi. Allah ya saka ma gwamnatin Bauchi, ta nuna mana Annabi ya kai, kuma Allah ya kai mu ranar mukabala. Sunan zaman yau, kamar yadda na faɗa mana, ba gudu ba ja da baya, muƙabala tana nan daram da ƙau.
Ba annabi kariya daga farautar.
Ba annabi kariya daga farautar miyagun Wahabiyya. A wanda zai fara gabatar da maudu'i a wannan zama shine Nasihu Sunnatil Muhammadiyya, السيد محمد ناصر ابن مولانا شيخ Adamu Musa Tafawa Balewa, faltatafaddal mashkuran. Kafin na bashi abin magana, wannan zama yana ɗauke da dakaru ne guda shida. Akwai shi Sheikh Muhammadu Nasir ibn Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, akwai Sheikh Abul Fatihi Zakin Faila, akwai Sheikh Ahmad Isa Jaja Sadaukin Ma'aiki, akwai Sheikh Muhammadu Hadi Musa Kakakin Faila, sannan da akwai Sheikh Muhammadu Burhanuddin Alhujjatul Baliga. Waɗannan duk a yanda idan kowa zai yi shiru a dakarun annabi, to wallahi waɗannan sun isa. To Malam Sheikh Muhammad Nasir, sai ka fara, falta tafaddal mashkuran, akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، manya-manyan jagorori, dakare a fagen fama domin kwato da kariya ga martaban shugaban halitta Annabi Muhammadu, wanda ga su dama da hauni, wanda Sheikh Junaid Imam Al-Irfan ya gabatar da sunan nakinsu a daidai lokacin da zan karɓa abin magana. Saka bana da buƙatar na ambaci sunan kowa, dukkansu a nan ma'arifa ne, wal ma'rifatu la tu'arrafu saniya. Idan aka ci wannan ma'arifa ce, to ba su buƙatan a sake yin bayani, domin wanda bai san su ba to ya leko ya kalli fuskokinsu. Shi wanda yake can yake ɓoye, yanzu haka yake ganin matansa ko yake cikin ramin kan kogon dutsensa, ya san suwa ake magana a kansu. Alhamdulillahi, wannan majalisi da kuka ga muna yi, wasu za su yi mamaki su tuna cewa ai yanzu ana watan Ramadan. Lokacin da muke gabatar da tafasir na Alkur'ani, Amma mun juya tafsiran na Alkur'anin komawa ga neman kariya ga martaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin hakikanin abin da muke so mu isar dama a tafsirin shine a san wane ne manzon Allah. Sabanin wasu wanda su kuma abin da suke tara mutane a wajen masallatansu ko kuma wajen karɓan kuɗinsu shine su kwashe ƙaunar Annabi da kimar Annabi a zuciyar mabiyansu. Amma wannan abin ba za mu yi mamaki ba idan na faɗi wannan kalmar, matuƙar aka ce abin da muka taru a nan, wai mun taru ne fa ba wai wani abu, a musulmi ne wai muke so mu gaya mai menene muhimmancin manzan Allah. Musulmi ne fa wai ya kalli Annabi, wai shi bai ga wani amfani da zai amfana daga manzan Allah. Duk wanda aka gaya maka wai musulmi, wai wato wannan abu da yasa nake ce wai akwai ban mamaki. Yanzu ko sabulu aka ce za a gaya wa mai hankali amfaninta, ai za ka kalle shi, balle kuma wannan Annabi Muhammadu ba. Da yawa duk yadda muka je sai mun nanata, sai mun faɗi menene sababin da ya zaunar da mu. Ba mun taru ba ne kawai domin mu yi raddi mu hura safika, ba wannan ba ne dalilin mu. Babban abin da ya tara mu a wannan wajen shine garin Bauchi gari ne na masoya Annabi Muhammadu. Garin Bauchi gari ne na shehunai, musamman kuma wannan zamanin gari ne na Maulan Mushaqqa Usman Bauchi. Sai aka ce a garin Bauchi, garin da in an ce birnin Shehu a yanzu ba Sokoto ba ne, Bauchi ne. Amma wai kuma a garin Bauchi ba Shehu ake zagi ba, a ana kwarzaban martaban shugaban halitta. Inna lillahi, inna lillahi. Yau sai aka ce dukkaninmu mun rufe ido mun yi shiru. Kuna tunanin mun ɗaukaki tutan nan da iyayenmu suka aje? Kuna tunanin mun cancanci a mana caffa akan masoya manzan Allah ne? Kamata ya yi idan ba za mu iya ba da ranmu ba mu yi gunji, kowa sai ya ji. Ba mu yadda da su kan Annabi Muhammadu ba. Wannan shine saƙon da muke so mu isar a ciki na farko. Shi yasa muka ce dole a yi zama, zama tana nan daram da gau.
Ya kamata a maimaita.
Dole a yi zama.
Mu yadda da su.
Ba mu yadda da su kan Annabi ba.
Ku amsa.
Ba mu yadda da su kan Annabi ba. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Rayuwar mu fansa ne ga Annabi Muhammadu. Abinda ake faɗi yasa dukkanin unguwa kusurwan Bauchi, daga bangon gabar zuwa bangon yamma, bangon kudu, bangon arewa, dukka sai mun je mun isa da saƙon Allah. Domin Allah ya gaya mana: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinan da idan ta zo ba iya azzalumai za ta tarar ba, za ta bi uwa kan jawabi ne. Duk wannan fitinan babu fitinan kaman a soki Annabi Muhammadu, sahabin Annabi Muhammadu, wanda a ɗaya daga cikin mutanen Madina ne, Zaidu Abdullahi ibn Zaid al-Ansari, idan na tuna ruwayar wanda al-Imam Malik ya kawo, Imam al-Bukhari da wasu marwaita sun tabbatar da ruwayarsa. Lokacin da aka yi yaƙi, manzon Allah ya ce: a cikin kuwaye ne zai zo min da labarin wannan balansari? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai wani a sahabbai sai ya tashi. Manzon Allah sallama sai ya ce: to ka je ka zo min da labarin shi. Ya ce ya je ya same shi a kwance a cikin jini jina-jina. Da ya waigo sai ga sahabin, sai ya ce: assalamu alaika. Sai ya ce: assalamu ala rasuli rasulillah. Da ya gaishe shi sai ce: ina ma gaisuwa, Annabi ne ya aiko ni. Ya ce: ina gaida manzan manzan Allah. Ya ce Annabi ya ce yanzu tambaye ka a wani hali kake ciki. Ya ce halin da nake ciki, ga manzan Allah sara da suka da sassaka an mun guda 75. Ya ce amma ka ce wa manzan Allah halin farin ciki nake, don yanzu ina jin kamshin aljanna. Amma akwai saƙon da nake so na ba mu ku sahabbai.
Yace wallahi malakum inda.